والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
To, alhamdulillah, waɗannan ayoyi guda 15 na farkon wannan sura, Allah ya fara da rantsuwa. Rantsuwa, Allah yana rantsuwa amma ba sa shi ake ba, saboda ɗabi'un mutane suna girmama maganar da aka rantse fiye da wadda ba a rantse ba. To kuma shi Allah yana magana ne yadda mutane za su gane. Sai dai bambancin rantsuwar Allah da bayi, shi Allah abin da yake rantsewa da shi halitta shi ne. Mu kuma halittar Allah ba mu da izinin mu rantse da wani ba Allah ba. Ba za ka rantse da halitta ɗan uwanka ba, sai dai ka rantse da Allah. Shi yasa manzon Allah ke cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya ta kama ya rantse da Allah, in ko bai rantse da Allah ba sai dai shi. Kana iya rantsewa da Allah, kana iya rantsewa da sufofin Allah. Misali in ka rantse da Alƙur'ani, ka rantse da siffa Allah, domin maganar Allah ce, maganar Allah kuma siffa Allah ce. To kuma siffa Allah ana iya rantsuwa da ita. Haka idan ka rantse da wallahi da billahi tallahi ko billahi alladhi la ilaha illa huwa, duka sunaye ne na Allah kuma sifofin Allah ne yayi. Amma ba a yarda ka rantse da uwa ko uba ba, ko hadari ko ra'adu ko wannan, domin da ra'adu da uwa da uba da hadari da maciji su Allah ne ya halicce su ko ba da halicce su ba? Bawan su ne ko bawan Allah ne? Kana rantsewa da Allah dan yana Ubangijinka abun bautarka. Su kuma waɗancan ba uwayen giji ba ne, abun bautarka ba, shi yasa ba a rantse da su ba. Kuma in ma rantse su to za su iya, idan Allah ce zaka shekara 1000 sai aka rantse da su ba abin da za su yi. Kuma in aka je bayan shekara 1000 din, kuma in aka je lahira har ila ba abin da za su yi. Kenan yi rantsuwa da yake manza dan ka rantse da abin da ba zai iya ba komi ya dace. Amma idan ka rantse da Allah, in Allah baka shekara 10,000, radda ya kama ka sai ta do wacce magana ya maka azaba. In kuma ya ga dama sai ya maka azabar ran nan. Shi yasa sai ga wani ya rantse ya daɗe, wani ya rantse ko bai daɗe ba. A nuna maka Allah zai iya komi. Amma rantsuwa da gamsheka to kaga kenan akwai bambanci tsakanin Allah da bai. Allah ce wal mursalati urfa, ina rantsuwa da al mursalat. To menene al mursalat? Malaman tafsiri suka ce shine arriyah, iska da yake kadawa kuma mai ɗauke da sanyi wanda yake raya gaggar jiki, urfan wanda tafiya shi yadda yana bibiyar juna kamar yadda kohatan doki yake bin kohoto dan uwan shi a daidaice. Kaga kai yanzu ilimin wanda waccan ita wannan dole ka nemi ba, ita kuma waccan hakkin daɗin ta kake. Asban kamar ta'akidi ne na yadda take watsa abin. Shi yasa in aka a maganar Allah, in an yi abu magana aka maimaita to ƙarfafa magana ce. Amma a maganar Bahaushe in aka yi magana aka maimaita maganar rage shi ne.
Idan aka samu mutum aka ce yana nan wani ɗan bawan Allah, bawan Allah, to sakare ne. Da ba sakare ba ne in an ce ba Allah ya yi, amma da kaji an ce bawan Allah, bawan Allah, ka bawan Allah biyu a maganin mutum ɗaya, to sakare ne. Ko kuma wani mara ko biye ne shi ya ce mashi ɗan bawan Allah, bawan Allah. Amma idan ka ji Ƙur'ani ya ce al'asifati kuma asban, a ta farkon tana nuna maka siffa abin, ta biyun tana nuna maka yadda yake zuwa da tsanani. In abin mai daɗi ne yadda daɗin ya yawaita, in abin mai wahala ne da wahala ta yawaita. Wannan shirati, Allah ce ina rantsuwa da annashirat. To su kuma suwaye annashirati? Malamai suka ce ita ma nau'i ne na iska, amma iskan da yake dawowa da ruwan sama ya jiƙa duniya, kowa ya tashi ya yi nemi abinci. Ka san arziki duka gaba ɗayan arzikin ɗan adam a noma ne. Duk abin da ba noma ba sai ka ce arzikin kaza, amma asalin arziki da Allah ya ambata arziki kawai a ƙasa ne. Kuma inda za ka gane haka, za ka yi tamanin kamar man fetur ya noma ko? A ga ƙarya ne. Adadin mai mota a ƙasar Damagaram da mai moto da yake amfani da man fetur sun kai kashi 10 na 'yan ƙasar Damagaram. In mutum 1000 ne, ka samu mutum 100 masu mota a Damagaram, ƙasar Damagaram duka. Idan mutum 100,000 ne, an samu mutum 10,000 kowa da abin hawa. Wanda ba su da kwai abin hawa sun yi yawa. To waɗannan masu abin hawan su suke da amfani da fetur. To waɗancan da mai abin hawa da wanda bai da abin hawa suna amfani da abinci ko ba su? A gidan sarki ana amfani da abinci ko ba yi? A gidan kaso ana amfani da abinci ko ba yi? Inda aka yi mutuwa ana abinci ko ba yi? Inda ake ɗaura aure. Kenan shi abinci kana fara'a baka fara'a sai an yi shi. Bukatun shi sun yi yawa ga ɗan adam akan kowane irin abu. Da haka nan kamfanonin da suke yin abinci, in dai da gaske suke, sun yi kowane kamfani samun kuɗi a duniya. In kaga kai baka samu ba, to kai ne baka yi ba daidai. To iskan da yake tahowa da ruwa, daman iska kala nawa ne? Kala da dama ne. Akwai iskan da ake kira shi a dubu, akwai saba, akwai aswani arriyah, akwai arrihu, akwai annashirati, akwai asbati. Arriyah ita ce iskar da take da daɗi, ta kaɗa gabas, ta zo da hadari, ta zo da albarka. Arrihu fa ita ce iskar da take kakkarya muku gidaje, ta kakkarya muku itatuwa, ba ta yi ba ruwa ta kashe na kashewa ta tahiyarta. Shi yasa da aka ce rihul aqim, rihu ne aka musu, ba arriyaha ba ne. Wa anzalna lawaqiha, kaga su kuma wannan arriyaha ne. To arriyaha iska ne ni'ima, arrihu iska da take zuwa da babu ni'ima. Asaba da dubu, iskan da aka halakar da adawa da iskan da aka yi a zamanin manzon Allah lokacin yaƙin Ahzab, shi bai kashe ba amma ya tsorata mu. Dan an tambaye manzon Allah irin na adawa za a masa, manzon Allah ce a'a, domin irin na adawa ne ba zai rage kowa ba. To amma ya aka musu iska mai tsananin sanyi, sanyin da yake kusa da shi dole ka gudu, kuma baka iya buɗe idanka. Wannan iska ne ya watsa su. Ba kai iskar da yake tasarwa daga yamma yayi gabas, galiban in ya je yakan dawo, musamman a yankuna irin namu nan, yakan dawowa da hadari. Shi yasa damana ba za ta yi ba sai iska fara yin gabas, saboda in yi gabas wajen tekun Bahar Maliya zai matso da maran suke tasarwa daga nan, sai ya yi dakon su, iska ke ɗauko su, shi kamar jirgin saman tura su, to ya zo su yi ruwa da izinin Allah. Shi ya sanya duk sanda ka ga gajimare ya taso daga, to galiban zai yi ruwa, amma dan gajimare ta so daga nan to zai yi ruwa ba, sai wani lokaci wa lokaci. Duk da ta nan wajen tekun Lagos kuma ta kawo mu ruwa. Haka in take wajen tekun Bahar Rum ba ta kawo mana ruwa. Bal ma iskar take wajen tekun Bahar Rum in tana ruwan kuma sanyi yake. Ka je ƙasar Algeria da Libya ka gani, ana ruwan sama ana gari. Mu hana iskan da yake tasowa daga nan gabas ne, Sudan da ina da ina, wajejen Ethiopia da sauran su ne suke tahowa nan. To su ne wannan annashirati nashira. Wasu kuma suka ce annashirati mala'ikun da suke zawa da wahayin da ake yada alkhairi ga al'umma. Bayan annashirati nashira sai ya ce falfariqati ko farqa. Ina rantsuwa da ayoyin Alqur'ani ko mala'iku da suke zuwa da wahayi ga annabawa. Wahayin nan yake zuwa ya raba al'umma. A ware mai gaskiya daban, a ware mai ƙarya daban. A ware mai mutunci daban, a ware mara mutunci daban. A ware mai imani daban, a ware mara imani daban. An samu rabuwa ko ba samu ba? A ware halak, a ware mi haram. Da haka idan aka ce an yi ilimi, kuma ilimin na Allah, kuma mutanen da ko su yi ɗaya kai ɗaya wajen imani, ko kuma su yi ɗaya kai ɗaya wajen kafirci, ko kuma ɗaya nan ɗaya nan. Amma bai yiwuwa mutane dan kuna garin ku ɗaya, ko ku ɗaya uban ku ɗaya, ɗaya bai ɗauki abin da Allah ya aiko da annabi da muhimmanci ba, kai kuma ka yarda abin da Allah ya aiko annabi da shi yana da muhimmanci. Ba ce amma kun haɗa kai ba kin juna ƙarya, sai ku haɗa kai in kasuwa za ku yi kasuwa a raba riba, kowa ya yi shi. A iya kiwo a raba riba, a iya kaza a raba kaza, a iya yin kamfani, amma ku haɗu zuciya ta zama ɗaya, a'a, bai yiwa. Haka mutumin da ya ce ma jama'a haɗa kai ya ce mishi kan wata gona ce za mu nome, eh, ku haɗa kanmu. Yan Nijar ku haɗa kai wajen kaka mu sami yanci, Nijar ta zama da yanci duk kowa. A ku. Ha? Idan ba ɗan Nijar ba? Haka ne? Musulmi muna son yanci Nijar ba ya amma kai zuciyar ya ce Allah ne da ga za mu amma iya zama gida guda, ma iya zama unguwa guda, ma iya yin sana'a iri ɗaya, ma iya yin aikin leburanci tare. Abokina ne na aikin leburanci, abokina ne na tuƙi, abokina da shushana, wani ma iya yi, amma abokina a imanin sa shi asalin ayoyin Alƙur'ani, ayoyin duka ma na littafi da Allah saukar alfahari ne ba, raba mutane suke yi. Dole sai an sami mai gaskiya, mai an sami mai ƙarya. Kuma haka Allah ya yi ƙa'idar duniya. Duk yadda ka kai da iya magana, ba ka ga mutum biyar kake, saboda shi Allah bai yi nihin an yi wannan harka ta arziki da shi ba. Kuma duk yadda ka kai da dukiya da iya shedanci, wala sai ka bar shi kuma da imani. A samu da aka magana cewa hakan addinai wannan kafirci ba da addinai, amma ana haɗa mu mai aikin da yake ya shahe mu. Muna so mu wannan kwatai, muna haɗuwa duka ne. Muna so mu yi rijiya, muna haɗuwa duka ne. Muna so mu yi kaza, muna a likita, muna haɗuwa duka ne. Amma ba mu haɗin addinin wane da wane da wane da wane, ƙarya ne. Ko a musulunci kana musulmi a matsayi, kana bisa biya Allah suna kuma ba. Dan abin da ya haɗa mu mun yi, ka yarda Qur'ani na da Qur'ani mun duka kashi ko ka yarda da ni da sallah biyar ake yi, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, na da ita, to wannan ta hada mu. Amma bai yiwuwa ni a itiqadi na duk duniya babu.
da ake ma biyayya, ka gane ko baka gane ba, sai Annabi Muhammad. Haka ne? Kuma kowa a duniya in ka dunkule mutanen duniya gaba ɗayansu tun daga da aka fara ta yau, annabawa cikin su ka gama su, ka gama wanda ba annabawa ba, su dukkan ba su kai Annabi Muhammad ba. Kuma inda za a kawo su duniya yau su zo suna da rai, kuma duka da annabawa sun kuma Annabi Muhammad za su shiga aljanna. Baka da ka ce mana a'a, in yi wani mutumin da ya ce a ga wani mutum a Senegal baki, ko na saba wa Allah, ko na saba wa Allah, inda bi shi na shiga aljanna. Kaga ka ce ma hada kai ka san ƙarya kai ƙarya kai dan bai yarda wannan zancen ba. Kuma dan Niger duk inda yake mai hankali, inda an mishi bayani ya ba ƙarya ƙarya, in kai ka samu dubu goma ka samu ɗaya sakarai ko mai ɗan san duniya. Yanzu misali kawai ka yarda da wani mutum yana da muƙam da Annabi Muhammad ke a wannan duniyar tamu, an taɓa yin shi, akwai mai kunya Allah zai iya ba wani mutum daraja irin ta Annabi Muhammad ko ɗaukaka? Ba dan Allah ba zai iya ba dai ya riƙe ya yanke hukunci ba zai yi ba. To duk wanda ya kawo wani mutum ya ce shi ma da Annabi da abu ne, kaga ba za mu yi ko da wani ne ba za mu yarda ba. Mun bayyana ko? To da su Alqur'ani alfariqati ne, gaskiya daban, ƙarya daban, imani daban, kafirci daban, amana daban, munafici daban. Ko kowane mutum akwai mai yin wannan abin, wani yana imanin, wani ha'inci, wannan musulunci na kafirci. Haka Allah ya duniya, kuma baka saka hana ba, haka za a yi. Sai dai ka gode wa Allah da ka samu kanka cikin masu imani. An gane ko? Yace fal mulkiyati zikra, ina rantsuwa da mala'iku al-mulkiyati wanda suke zuwa su ma da wahayi. Zikiran shi ne littafin Allah kawai. A Taura ana kiranta zikir, Qur'ani ana kiran shi zikir. Shi wannan littafin da Allah saukar ana kiran shi azzikir, saboda ni yana tunatar da al'umma alkhairi, yana tunatar da al'umma kishi alheri. Mun bayyana kenan mala'iku ne suke zuwa daga Allah da wahayi na ayoyi, wanda waɗannan ayoyin a cikinsa akwai tunatar da mutane abin da in suka yi za su samu albarka duniya da lahira.